Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanku da kasancewa tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirinmu na Dandalin Siyasa shiri ne wanda muke kawo muku kowane mako. Kuma shiri ne wanda muke tattaunawa da jigogin 'yan siyasa daga kowane fanni. A yau ma ina tare da babban baƙona. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, zan gabatar muku da shi insha Allah.
Mahmoud MG on the beat.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kuna tare da ni a shirinmu na Dandalin Siyasa. Baƙona na yau shine Honorable Abubakar Yunusa Ahmad, ɗan masanin Yamaltu Kangiwa Deba, kuma shine yake wakiltan Deba Federal Constituency da Yamaltu a jihar Gombe.
Alhamdulillah, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To a Honorable, a dambarwan siyasan da take ta lulluɓe jam'iyyar ku ta APC. To shine kana ganin idan aka ci gaba da irin wannan kaiwa da kawa da ake gani, me zai haifar? Zai haifar da ɗa mai ido koko mene zai haifar da akasin haka?
Alhamdulillah, shi lamari na harakatu na rayuwa, in ka kalle shi ɗungurungun, akwai hikimomi da darasa. Idan yau babu ƙazanta, babu datti, ba za mu ga amfanin tsafta ba. Idan kuwa babu zunubi, ba za mu ga amfanin gafara ba. Kaga idan babu saɓani, ba za mu ga amfanin sulhu ba. Psychologist, ma'ana wanda suke da kimiyya da ilimin sanin aƙawal, ma'ana ƙwaƙwalwar jama'a 'yan adam, sukan ce abin da ake ce mishi experience ba wai yana gudun yana auna nasarorin da mutum ya samu ba ne a rayuwa, lakin yana nuna rashin cin nasara, ƙalubale da ka samu a rayuwa, tuntuɓe-tuntuɓen da ka yi a rayuwa, su ake ce musu experience. Da suka ƙare, sai kuma aka ce ai babu wani babban malami mai karantarwa wanda ya wuce experience, wanda Turawa suke cewa "Experience is teacher." Tattare da wannan shimfiɗar da na yi, sai ka gano duk wani ƙalubale da ke faruwa, dama can an tsara su su faru. Kamar da idan ba a yi tsammanin cewa za a samu matsaloli ba, ai babu amfanin manajoji. Da ke kanki ba za a ɗauke ku aiki ba, ku dukanku masu kamara ba a ɗauke ku aiki ba. Saboda an san akwai matsala, ba kawai zai tafi ba ne seamless, ma'ana ya kasance ya tafi automatic. Dole sai an saka ku ɗan yi naku kwaskwarimar, ku yi kaza. To in ka ɗauko harkar jam'iyya, mu zo mu taƙaita shi, mu zo mu zaunar da shi a harkar siyasa, wanda aka ce akwai jam'iyyu wanda aka fi sani da political parties, wanda kuma aka ce mutane ne suka taho suka zazzauna. Yau wannan birar da nake riƙe da shi, dukkaninmu nan gashi mu biyar a cikin ɗakin nan, kowa in ya kalle shi yana da irin fassarar da zai ba da. Idan yau ka ajiye kofi da ruwa, rabin ruwa, wani zai ce wannan kofin ruwa ya cika zuwa rabi, wani kuma zai cike maka ai rabin kofin nan babu ruwa, empty, half empty, half full, duk they are saying the same thing. To lamarin harkan siyasa, idan ka ɗauko wannan ka haɗa wannan ka haɗa wannan, ƙila ma mutanen nan mutane ne za a iya ce musu strange bedfellows, amma wani buƙata ta musamman ta kawo ta haɗa su, to dole ka samu kace na ce. Wannan ga yadda yake so ya nashi, wannan ga yadda yake ce nashi. Amma duk wannan abu idan muka tattaru muka yi shi fi sabilillahi, ko muna yi saboda ƙasa yanzu, saboda ai patriotism, ka zama hubbul waɗani, yana daga cikin imanin kama kamar mu musulmai kenan. To idan za ka yi fi sabilillahi, to sai ka faɗo duk wannan rigimar da ake yi, in kowa na gwagwarmaya ne saboda ƙasar, ba saboda wani abu na kanshi ba, to sai mu faɗo kan wannan aya ta cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana inna Allaha lama'al muhsinin. Idan kai da kyakkyawan niyya da ikhlasi, To ko da fikirarka, tunaninka ba daidai ba ne, to Allah zai datar da ku akan fikira na gari, sai a fama ɗa mai ido. Dambarwar nan ta siyasa an yi shekaran jiya, an yi jiya, yau ma da safe an yi, yanzu ma ana kan yi, gobe ma insha Allahu za a ci gaba. Amma menene ainihin muradin? Muradin shine a fitar da abu kwakwara mai kyau. Musamman mu jam'iyyar mu ta APC, tun da muka kafa ta aka yi wannan gamayya, muka zo muka haɗu, tun ana ganin ba za mu kai ba, da irin mu yi tuntuɓe mu tashi, har Allah ya kawo ya mallaka mana gwamnati 2015. Ana ganin ma 2019 ba za mu koma ba, Allah ya jarrabi shugaban namu da laulayi da wane ne, Allah ya taimaka maka wuce. A yanzu kuma muna kusan turba ta ƙarshe. Saboda haka duk dambarwar da kuka gani a APC, insha Allahu ƙarshen ta ɗa mai ido zai haifar, kuma shi ne tsammaninmu, kuma insha Allahu zai tabbata.
To a Honorable Sir, a matsayinka na goga a jam'iyyar APC, me kake gani game da zaɓen da yake zuwa da kuma zancen zoning da ake cece kuce akan zoning akan 2023?
Shi in kai maganar zoning ɗin nan, wani abu ne da Turawa sukan ce mishi SPV, is a special purpose vehicle. Saboda haɗinmu a Najeriya, ƙasa ce wanda take da kabilu daban-daban sama da 500. Mutane ne wanda yawanmu ya haura miliyan maitan. Mutane ne wanda suke da al'adu daban-daban. Saboda haka idan ka haɗu, dole sai an ɗan tsaya wani abun a ɗan rage tsayi a ƙara faɗi, ko a rage faɗin a ƙara tsawo, ya danganci ya lamarin muka samu kanmu a ciki. Saboda haka zoning, akwai zoning wanda shi a tsarinmu na kundin tsarin mulki na ƙasa, idan ka kalli federal character, to wannan shi ne ake so a samu daidaituwa ga yawan kabilunmu da kuma shiyoyi da muka fito. To amma ga wajen zaɓe an bar wa jam'iyyu, kowa kuma su suka san 'yan dabarbarun da za su yi wanda suna ganin wannan tarkon zai kama musu ya haifa musu ɗa mai ido har kuma su cimma kama ragamar mulki. Kamar namu a APC, akwai zoning da ake gani na ƙasa baki ɗaya na wajen 'yan takarkaru. A jam'iyyance tukuna, saboda muna so mu kamo kowace nahiya ta ƙasar nan. Sai muka ce to muƙamanmu daga kan shugaban jam'iyya wanda aka fi sani da national chairman, sai aka samu deputy national chairman, south da north, kaga an raba. To idan yau ɗan takararmu misali na shugaban ƙasa muna hasashen ya fito daga kudu, to sai mu ɗauko national chairman ɗinmu na party sai mu kawo shi arewa. Kazalika an zauna an rarraba, kamar misali sai a ɗauko, to in akwai sakatare sai a kai shi kudu. A'a, wayansu muƙaman da suna nan sun kai 10, sai a rarraba su ya kasance in an kawo arewa ma muna da arewa maso yamma, muna da arewa maso gabar, muna da arewa ta tsakiya, North Central, kowanne da jihohinsu. To in aka tsatsara sai kowa ya kawo. Haka ma ka ɗauki kudu maso yamma, kudu maso kudu da kudu maso gabar. To su ma na haka. To aka rarraba wannan ne saboda kowa ya ji shi ma yana da ma'ana sense of belonging, ma'ana an shi ma dai yana da nashi ruwa tsaki ko ba a ware ba. Kuma wannan shine ciko ne na cewa a zama national party, ya kasance yana da nationalistic outlook. Wannan akan jam'iyya. Har ila yau a jam'iyya, shi yasa kaga idan aka zo, kamar mu kullum a APC mukan shigo da wani abu na daban. 'Yan wato hikimomi da muka yi 2015 har Allah ya bamu nasara. To wannan karan kuma da muka zo muna tunkarar zaɓen 2023, sai muka ɗauko da wani abu, abin da ake kira zonal congress. Da can muna da ward congresses, wannan an san su, kowace jam'iyya tana da, sannan muna da local government congresses, muna da state congress. To da an yi state congress dama sai a taho a yi national congress. Kamar da na ce, rigingimun nan sukan nuna mana wa'yansu abubuwa, su yi mana hannunka mai sanda, su tada mu.
Mu san kurakurai mu kauce. An shirya za a yi taro na ƙasa baki ɗaya 2000 na wannan kenan, ma'ana a 26 ga watan March, wato nan da kusan ƙasa da sati guda. 26 March aka saka. To sai ya kasance aka duba ƙalubale, akwai abubuwa da yawa wanda ake cewa da mugun rawa gwamma ƙin tashi. Wa'annan kuma wannan namu sirrinmu ne da ba za mu faɗa a duniya ba, amma dai ai da walakin an ce goro a miya. Saboda haka sai muka ga ɗin nan da mugun rawa gwamma ƙin tashi, kuma Bafulatani, tunda ana cewa Hausa Fulani, su kuma cewa suke dukka kurum ikuro da babu gumma ba daɗi.
Ba daɗi, okay.
Sai muka ga to ai sauke kayan ka gyara, sautari bai zama sauke mu raba ba. To da Allah ya taimaki APC, wayan Allah ya so falke sai kaya nan ya tsinke gindin kaba, to tamu ya ta tsinke gindin kaba. Sai muka ga maimakon a yi wannan taro na gabayya baki ɗaya, sai muka ce to mu kawo wani abu mana wanda zai kawo mana inda barbaro a yi zonal congress. Tattare da la'akari na muna da wayansu 'yan ƙalubale wanda muna ga idan aka yi taron nan a 26 ga watan Maris, to abubuwan da zai haifar mamu ba za mu ji daɗinsa ba. Sai muka ga to kuma a zo kai tsaye kawai a ce ba za a yi wani sai aka ce to a yi zonal congresses. Six zones ɗin nan kowa su yi nasu, makaman da aka ba su su hidda a zazzauna. Daga nan dai kuma ana nan ana rarrashi, to duk wani mai fushi mai waye kuma a the zonal level sai a samu a ɗinki ɗaya. Fatanmu ne sai kaga an ɗinko kafin a zo na ƙasa baki ɗaya kuma an ɗinke lif. To wata hikima ce tamu ta daban, amma dai kullum an yi shi ne tun da ƙwaƙƙwaran niyya, an yi ne don a ƙara ƙarfafa jam'iyyar wanda da tun babu jam'iyyar ta taɓa yi mana abin da ake kira zonal congress. To mu sai aka shiga aka ce to saboda haka maimakon wannan taro na 26 za a yi na gamayya baki ɗaya, to a je a yi zonal congress ɗin. Mukamai an riga an raba. Ina ba da ansa ne akan zonal zoning. Shi ko zoning akwai na wajen takarkaru, wannan na mukamin jam'iyya ne na cewa jam'iyyarmu ta samu riga na gamayyar ƙasa baki ɗaya. To shi yasa muka yi wa'annan 'yan tsare-tsaren. Har yanzu muna da wani wanda yake ganin an saba masa, to muna bi da yake an ce ai matan na tuba ba ta rasa miji. To muna kiran duk waɗanda aka yi musu ƙorafi da wanda suke ƙorafi, wanda suka musu laifi, muna nan muna sulhu. To kuma kamar dai bayani ne, ba ma so a samu rigingimu bayan an gama tarurrukan nan a je ga kotu. Kamar da aka faɗi a cikin shi mai wannan, kamar wannan ba halari nake son faɗa ba, askari. Mai askari ke faɗi wajen harkatu na alkalai, yake cewa da jama'a za su yi sulhu tsakaninsu, lastara alkali, da alkalai sun huta. To so muke mu hutar da alkalan, a samu a ɗinke, a yi dakan ɗaka, shi kan ɗaka, mu ƙara da tankaɗen bakin gado.
To, ranka shi daɗe, ba ka ganin cewa yawan samun cece-kuce ɗin da kuma waɗansu ƙalubalen zai iya sa abokan hamayya su samu su dinga hangen cewa akwai matsala a fatin naku da zai sa su su zo su fito ta wani yanayi da za su samu nasara?
Eh to, kamar dai da na faɗi, wannan 'yan dabarbarunmu ne. Wataƙila da gangan ma muka ɗauko don su zaci akwai matsala. Alhali mu san babu. Saboda haka in suka tafi akan haka, to ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bukatar kuku wanka ko da ruwan shayi. Ai so muke mu yaudarar da su. By the time da suka ga kamar mun tasan ma yamma, su suka tare mu a yamma, sai su ga mun bullo a gaba. Saboda haka wasu hikimomi ne wanda ba za mu faɗo kafafen labarai ya kasance kuma mu tona kanmu asiri ba. Dan shi mai tarko ai bai ɗaga kara.
Gaskiya ne. To menene hikiman ɗage taron daga 26 wannan ɗin?
Ai shi ne abin da na faɗi. Yanzu 26 za a yi zonal congress. Sannan kuma aka ɗauko wani 20 da wani abu ga watan Afrilu, wata ɗaya. Kafin nan an matsalolin da suka taso an samu a ɗinɗinke su kafin nan.
An samu
Wato abin da jama'a suke cewa buying time, kuma shi ai time heals. To duk waɗannan hikimomin muke kawo su.
Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci, ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Muna ci gaba da tattaunawa da Honorable Abubakar Yunus Ahmad a shirinmu na Dandalin Siyasa. To, Honorable sir, game da kwaskwarimin dokar zaɓe. Har yanzu Shugaba Muhammadu Buhari bai rattaba hannu akan dokar zaɓen da aka bashi tun 31 ga watan Janairu, wanda Majalisar Tarayya ta kai mashi. Ko menene dalilin yin hakan? Don wasu suna hasashe, suna nuna cewa kamar dai ana jinkirta saka hannun ne saboda wata dama ko wata hikima ko wata buri da kuke son ku cimma lokacin zaɓe.
To, har ila yau dai ma ƙara yin hamdala ga Ubangiji da ya ba mu ainihin wato basira da hikimominmu. To shi dama wanda ke bauta wa Allah, ai an ce masa alhikimatu dalatul mumin. Ai hikima kayan mumini ne. Duk inda kuma ya ganta, akhadhaha aina ma wajadaha. To mu muna amfani da hikimomi da Allah ya ba mu da basirori. Majalisa, in aka kalli kundin tsarin mulki na Najeriya 1999, yadda aka yi amending, akwai abin da muke kira first schedule, second schedule, wanda aka yi 2010 first, sannan an yi 2010 ma an yi second schedule, aka sake yin kuma 2010 aka yi third schedule. To fourth schedule ɗin da aka yi 2017, ma'ana 2017, aka gyara kundin tsarin mulki, wanda yanzu ana kan gyaran kundin tsarin mulki, wanda insha Allah zai fito fifth schedule in mun gama 2022 ɗin nan, shi ma zai zama fifth schedule. To wataƙila mu samu fifth, sixth and seventh schedule, Allahu a'lam. To in ka kalli sashe na 228, ya ba da dama ga majalisa dangantakar mu ko alaƙar mu da jam'iyyun siyasa ta Najeriya da kuma gidan majalisa wanda aka fi da National Assembly. Kashi sakin sashe na 1 A da B sun ba mu dama majalisa ta yi doka wa ainihin, wato ta yi doka wanda zai kasance a samu abin da ake kira internal democracy a jam'iyyu. Ma'ana a samu demokaradiyya na cikin gida ga kowace jam'iyya. Tunda kuwa aka ce INEC ɗin nan ita ce ɗungurungun kamar lema wanda duk jam'iyyu suka shigo, ita ce umpire, ita ce mai regulator wanda take abin nan, sai aka ce kashi na ba ya ce har ila yau kuma za mu yi doka mu taimaka wa INEC duk inda muka ga ya dace da a tabbatar da internal democracy wajen local ward congresses, party convention da dai makamancinsu. Saboda haka majalisa ta ga tattare da wannan iko da power da aka bata a section 228, sai ya kasance muka embarking a gyara electoral law, wanda shi tun da aka yi shi yana cike da ƙalubale. Majalisa na takwas sun yi ƙoƙari suka yi, ba a sa hannu ba, sanda aka kammala aka samu cikas. Wannan ba shi aka tambaye ba, amma dai muhallin shahid aka samu cikas ba a yi ba. To da shi aka yi zaɓen 2019. Yanzu kuma wannan majalisa ta tara ta yunƙura har muka yi doka karo na farko muka ba da, wanda wannan dokar kamar da jama'a suka ji, amma dai za a iya kama ni da laifin maimaitawa, inda bature zai ce miki at the risk of being repetitive. Mun yi gyare-gyare aksar min almi'a, sama da 100 na abubuwa da zai amfani harakatun yadda ake gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙasar nan. Sai ya kasance kan matsala guda ɗaya ta yadda za a fidda, kowace jam'iyya za ta fidda gwanayenta, ma'ana wanda ake kira flag bearer ga kowane mataku na zaɓe. Sai muka ce to, da can akwai tsari wanda ake yi na 'yar tinke, ma'ana ko direct primary ko indirect primary ko a yi consensus. To da wuri da muka kayanin abin da yake ciki, sai muka ce mun tsaya akan direct primary. Muka yi kwaskwarima da maganan electronic transmission da waɗansu abubuwa da abin da yau irin abin da ya faru a Kogi, Allah ya ji ƙare na Prince Audu, ya zo da ɗan takarar shi, ana cikin zaɓe gashi ya ci, Allah ya karɓi ransa. Aka rasa ya za a yi abin da ya dole aka ɗauko wani kuma kusan sake zaɓen aka yi. To in wannan abu ya faru, ƙaƙa za a yi?
Da irin yadda za a zaɓi ɗan majalisa, wani ya je kotu, ya zo ya shekara ɗaya biyu kafin kotu ta yanke hukunci, watakila abin da ake cewa pre-election matter, sai ya ce to shikenan, kujerarsa an kotu ta ƙwace, wani ya shigo. To kuɗaɗen da aka biya wannan a dokar da sai wancan ɗan majalisan ya biya. To shin laifinsa ne shi ya naɗa kansa? To nan ma muka duba muka ga ya kamata a duba wannan a ga shin an masa adalci. A ce ka shekara guda, sannan kuma a ce duk kuɗin da aka baka, to baka yi aiki ba ne? Inda ka yi passing bill, shugaban ƙasa za a ce bill ɗin nan bai yi ba? To don me za a zo a ce albashin da ka baka maida, amma aikin da kai na da kyau? To nan ma muka ce a'a, ya kamata a gyara. To ire-iren su suna nan kamar da ce sun fi 100 wanda zai inganta mana lamari na yadda abun yake. To da yadda za a yi zaɓe, musamman ma amfani da kimiyya na abu da ake kira electronic transmission of result, da kuma ita conduct na election ɗin. Har yanzu su card reader, smart reader da ake amfani da su ɗin nan ba abu ne wanda za ka kai su kotu ba. In yau aka zo aka ce ga card reader ya kiyasta mutane 500 a wannan mazaɓa, sai aka zo aka jefa ƙuri'a, sai aka ga ƙuri'a sun kai 700. To ni ina iya, kuma ni da na faɗi, ina yin ce to ai card reader ya ce 500 ne, ina aka samu ƙarin 200 har aka ce wanda muke zaɓe da shi ya samu ƙuri'u 700? To wannan card reader ita ce raba gardama. To a yanzu yadda yake a doka, kotu bata san da ita ba. Saboda haka an sha ni an warke, da birni ya cuci na ƙauye. Eh, wai kare ya zub da tsamiyan kura sai wani jikon. To muka ga nan ma ba a yi wa mutane adalci ba.
Gaskiya.
Saboda haka sai muka ce to a dawo a saka wannan na'urar man ta zama ita ma tana daga cikin abin da INEC za ta yi. To ire-iren su in na dinga ƙirga su suna da yawa.
Da yawa.
To wannan harka guda ɗaya ta maganan 'yar tinke ce ba 'yar tinke ba ya kasance kuma ana zargin cewa kawai mutum ne zai tashi, wasu masu ruwa da tsaki sai su yi babakere da sun zo kawai sun ce ai Fatima ce 'yar wanda za mu tsayar, shikenan, ko an ki ko an so. Kuma a je a yi zaɓen haka, kuma sai a ce jama'a sun zaɓo ta.
To.
To kaga nan ma ana cin mutane da mali, ana musu ƙarfa-ƙarfa, ana nuna musu ƙahariya, sannan ba su zaɓa ba an zaɓa musu, ko suna so ko ba sa so.
Mm. Sosai. Sosai. Ko ba sa so.
Nan ma muka ga demokradiyyar akwai naƙasu, akwai alamar tambaya.
Na'am, gaskiya.
In ba dai lauje ake so a saka cikin naɗi ba, to a fito mana a yi ƙato bayan ƙato. To nan kuma da muka aika wa shugaban ƙasa, sai suka nuna mana cewa to ai duka jam'iyyun ba su da ainihin sinadarai da makamashi wanda zai sa ai wannan ƙato bayan ƙato, zai iya kawo rikici. Aka kawo yanzu misali Gwamna Ganduje, lokacin da aka yi primary election ɗinsa, aka ce ya ci ƙuri'u kusan miliyan 2 a direct primary, amma da aka zo general election da ƙyar ya haura miliyan 1. To sauran miliyan 1 ƙin zaɓensa suka yi ko kuma dama can aljanu ne?
To ya aka yi?
Mun zo Andy Uba, shi ma an ce ya ci a direct primary wayansu abubuwa kaza, har ma wajen ma jihar Anambra, da aka zo zaɓe da ƙyar ya samu 43,000. To wayancan mi a alaf ɗin da aka ce ya samu, su ma aljanu ne ko ainihin gizo aka yi? To nan ma da aka babu gamsasshen da har mun ce za mu yi ruwan tsaki, idan shugaban ƙasa ya kisa hannu za mu yi overriding veto ɗinsa. Shi ne aka ce kai ku tsaya. Da yake akwai tsoffi a cikinmu, dama an kaga yara suna tangarɗa suna komi, to babu tsoho, tsoho suka rasa.
Sosai.
Yawwa. To wannan ya sa muka yi dibi muka ga shugaban ƙasa yana da tunani a nan. Kuma mun takura 'yan jam'iyyun su ma ba a bar su su ɗan yi walwala, su ɗan yi demokaradiyya su zaɓa. To sai muka zo muka ba da zaɓuɓɓuka har guda biyu, muka ƙara indirect ɗin. Senate kuma suka ƙara mana consensus. Sai muka dawo muka yi conference, muka haɗu da su, muka ce to ai mun ba da 'yar tinke, ƙato bayan ƙato, ko indirect ɗin na delegate ko kuma consensus. Consensus ɗin ne kawai muka sa masa 'yan dabaibayi, muka ce idan ana sulhu tsakanin mutane guda biyu don maganin runto, to ya kamata dukan su sa hannu, shi ne consensus ɗin.
Za a iya sasantawa.
An yi sulhu, to ni da aka hana ni takara ko aka ce in haƙura in bar wa Fatima, to in sa hannu in ce na yarda na goyi bayan Fatima. Sannan a samu shaidu wayanda suka ba mu baki suka kawo hujjoji, watakila an kawo min Beijing Declaration ne ko an kawo min 35% ne, wani affirmative ne aka ce ne in haƙura a bar Fatima, to duk dai su yi shaida.
Sannan a zo mazaɓar tamu da muke yi da ni da Fatima ke nema, mu tsaya a nuna ga jama'a, shikenan, Honorable Yunusa Ustaz ya haƙuri ya barwa Fatima saboda gamsassun dalilai. Jama'a ku shaida, mun shaida. Dan sharuɗin da muka saka kenan, saboda aƙalla dai kada wani ya zo ya ƙorafi ya ce ai an zaɓo musu abin da ba su zaɓa ba. To wannan sai muka tura. To a yanzu in aka tambaye ni dalilin da ya sa ake da jinkiri, wallahi ban da ansa. Amma dai kyakkyawan zato, husnul zanni, muna tunanin da muka tura musu wannan abin shi ya rufe masa ido, suka turo, ba su tsaya sun yi abin gaba ɗaya suka masa garan bawul suka karanta, da sai su turo mana lokacin za a da sai a ce to gyara na kaza ga wannan kaza, wannan kaza ga dalili, wannan kaza ga dalili, to sai ba a yi ba. Yanzu kuma da muka turo suna nan, ƙila suna bincike a ce kaza. To abin da muka yi ittifaƙi da su a yanzu, kar a bari a sake dawo mana da shi. Shugaban ƙasa ya rattaba hannu a gurguje, kuma su tsaro duk inda suke ganin yana da matsala a turo mana shi as an amendment bill. Shi ma za mu tashi mu yi masa abu na wucin gadi mu tura musu. To a yanzu dai ake kuma a sani cewa shugaban ƙasa fa yana da har yanzu working days wajen 14 ya kammala wannan abu. Saboda haka har yanzu ba a saɓa wa doka ba, ana kan hanyar tuntuɓa ne, yana tuntuɓa masu ruwa da tsaki, mu ma ana tuntuɓan mu. Saboda haka mun ba su wannan. A yanzu in ma akwai abin da suka hanga wanda da Allah ya ba su basira sun kalla a farko ba, sai yanzu suka gani. To shi kenan, mu mun shirya, dama amfanin majalisa kenan. To akan haka ake ciki. Saboda haka jama'a zai su da ya ƙara haƙuri, a yi ta addu'a shugabanninmu nan Allah ya ɗora su, duk hukuncin da suka yanke mana ya zama sun yi muwafaka.
To a ranka shi daɗe, a matsayinka na jigo a wannan fati, ya kake ganin za ka iya rating gwamnatin nan a lamarin tsaro?
Alhamdulillahi, wato shi lamarin tsaron nan an yi maganganu. Farko dai tukuna an sa tambayan nan kai tsaye, gwamnatin nan ta yi rawar gani. In za a kalli matsalar tsaro a Najeriya, yaya gwamnatin nan ta karɓi mulki? A je a tambayi mutanen Borno, a tambayi mutanen Yobe, a tambayi mutanen Adamawa. In Kirista kake, ba ka iya zuwa coci, za a ɗaga ka. In musulmi kake, kana sallah. Kai an ƙwace local government kusan 10 in bai ma kai 20 da ba. Duk an sa tuta. Yanzu kuma fa, alhamdulillah. Suna walwala.
A lokacin.
Ina kai ki.
To, ranka shi.
Wannan kenan. Sannan ya shigo mana nan har ya zo Kaduna, an yi bombing coci, kai har nan Nyanya, kai har United Nation Building a cikin tsakiyar gari, kai har police headquarter. In ka kalli ta wannan gurin, mun yi rawar gani. Akwai maganar 'yan Boko Haram, akwai maganar 'yan bandit da aka kai wannan, aka kuma manta ba a tunanin 'yan Boko Haram ɗin nan su ne da suka canza tactics sai suka dawo, tunda an mace su sai suna fitowa, su suke satan shanuka, aka ɗauka cattle rustling, ana ta kaza, suna ta kidnapping, suna samun kuɗi, suna haɗa baki da duk wasu 'yan kidnapper miyagu. Don mu nan ga naure muna da mutanen da aka yi kidnapping ɗinsu, aka kai su aka miƙa wa 'yan Boko Haram, aka sallami wayancan mutanen, ransom da kuɗin fansa da ake biya aka biya 'yan Boko Haram. So wata hanya ce. To mutane ba sa kallo, sai su ɗauka masu satan shanu daban suke da 'yan Boko Haram. Ba su san cewa ai riƙe da aka yi ba ne, su ne dai suka canza sheƙa.
Sun canza sheƙa ne kawai.
Sannan aka samu wasu miyagu, akwai kuma wanda ba sa son gwamnatin nan, dama can ba so suke gwamnatin APC ta yi ba, gwamnatin APC ta yi duk ba abin da suka yi. In aka tuna kafin zaɓen 2019, muna daga 15 zuwa 19 nan, ai akwai 'yan kamfen a PDP, ba sai na faɗi suna ba, aka yi Google za a faɗi, suna cewa in dai ba a zaɓe su ba za su sa ƙasar ne ya zama ungovernable, ma'ana ba za a iya ba. To mun gano akwai cin hanci da rashawa wanda yake of international magnitude, wanda su ma suke fighting back, saboda haka suka yi ta shigo da wa'annan mutane. Akwai lokacin da kuma kowane mutum aka zo, har NPC ma aka yi tunanin watakila in aka zo aka yi hiring mercenaries za a zo a kawo su. To an shigo da su don su tada zaune tsaye idan APC ta ci zaɓe. To da aka zo aka kasa biyar su.
Nan ma suka fantsama. Shi yasa za ka ji an ce maka akwai kaza. Sannan wani hanzari ba gudu ba. Shekaru 2 da yi wannan gwamnatin ta yi ɗan kuskure. A cikin 100 ba za a samu 100% ba. Yan 70, 80 pass mark ne, har excellent ma. To cikin kashi 10 sha 20 ɗin nan wanda ya saura, akwai 'yan kurakurai da aka yi. Wanda kwanaki na hira a wata kafa, amma ba wannan kafar ba. Nake ce administrative stupidity. An ɗauki matsayi ba tare da la'akari da abin da zai je ya dawo ba. Ana tunani da rabanu aka sa kwastam suka rufe bodan mu. Ƙasashe duk da suke kewaye da mu, da Najeriya suke cin abinci. Saboda haka da muka toshe nan sun talauci. Yanzu Benin Republic duka yawan mutanen su bai kai yawan mutanen Kano State, jihar Kano 20 million. Amma ka je ka ga ton na shinkafa da suke ɗauka ya ninka na Najeriya sau 30. Saboda haka conduit pipe ne kawai, duk shinkafa da ke zuwa Kwatano, Benin Republic, Seme border, Najeriya ne destination ɗinsa. Saboda haka a nan suke making kuɗinsu. Da aka zo aka toshe boda suka talauce. To kuma dama French da English, su English suka yi colonizing namu, duk ba a san da wannan ba. Sai French ɗin kuma suna so su samu control na ma'adinai da muke da shi. Sai suka ga to sun samu dama, sai suka fake da guzuma suna harbin karsana. To duk waɗannan in ka kalle su, ai gwamnatin ma ta yi da yadda har aka same ta take tsaye. Ga 'yan miyagu wanda suka sace mana kuɗi, aka zo suna yaƙan mu, sun ɗauko mutane da ƙasar waje sun biya. Ga maƙwabtanmu wanda muka rufe bodan mu suka cutu. Saboda haka yanzu sai suka bar bodan mu free ta yadda kawai makamai ma su yi ta shigowa. Su da kansu suna zuwa suna saida mana. Sannan muka zo muka samu marasa kishin ƙasa, jami'an tsaronmu sai suka zama jami'an tsoro. Saboda haka suka zo suna saida makamai na gwamnatin ma, suna saida miyagu, ko kuma su ba su aro su ɗauki haya, duk an kakkama wannan. Saboda haka kullum yau idan kana nuna yatsa guda ɗaya laifi ga shugaba Muhammadu Buhari, to guda uku ne yana duba kanka, kai kanka me kai?
Wani gudunmawa kai ma ka?
Kai ma wani gudunmawa ka ba da? Ga mutanen mu da aka kama nan Kaduna, Birnin Gwari da kewaye, wa'anda wani ya biredinsa yana sai da naira 50 ko kuma naira 1 ko naira 2 a cikin garin Kaduna. Ga 'yan Boko Haram yana ko 'yan bandit masu satan shanu ko ma me ka kira su, 'yan ta'adda, su kuma ana saida musu kowane biredi ɗaya 1,000. Saboda haka shi kakan shi ta yanke saka, sai ya riƙa yana kai musu, ba zai je nuna su ba. To da masu kai musu abinci, da matan Fulani da ake sako su su zo gari su sayi makamai su kai musu, su kai musu bullet. To duk wannan abin yayi muna gani. Yau kana da ɗa a gidanku, da ka san shi ɗan ƙwaya ne, sai ka waye gari ya kawo maka dan ƙarerriyar mota, ya gina muku dan ƙarerriyar mota, a ai alheri ya buɗu, alhali sharri ne.
Kuma baka san silan ba ƙwarai.
To duk irin waɗannan abubuwa jami'an tsaro ba za mu kai da su ba, su ma da miyagu da su ake ta wannan gasu nan duk Allah na tona musu asiri. Saboda haka matsalan nan ba na gwamnati kaɗai ba ne, da ni da ke da ku masu kallon mu duk kowa na ciki.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kenan.
To abin da muke ƙoƙari kenan a duba, yau in aka rusa ƙasar nan ina muke? Saboda haka gwamnati nan ma ta yi rawar gani, shi yasa farko na buɗe nake ta yi. Da ma ake nan mutanenmu na kudu sun ce by 2015, 2015, Najeriya za ta ruguje. Haka 'yan turawan kudu sun yi wannan prediction ɗin. Allah ya sa yanzu yau shekara 6 muna na bakwai, Najeriya na nan daren kuma insha Allah za ta yi tasu ta Allah ba tasu ba.
Tana tsaye. Ƙwarai da gaske. To a gurguje muna son a Honorable ka jawo hankalin gwamnati, ka kuma ba 'yan Najeriya shawara, most especially matasa da kuma iyaye da shugabannin addini da sarakuna, yadda su ma za su taimaka a samu a cimma burin da ake so kamar Najeriya guda ɗaya.
To kacokau ɗinmu ne duk wani ɗan Najeriya da wanda ya balaga, ma'ana da matasan da ainihin masarautun gargajiyan, malamanmu, iyaye, 'yan siyasa da kowa da masu wanda suka samu kansu a mulki. Mu san cewa mulkin nan ba dawwamamme ba ne, kuma mu san cewa akwai ran da za mu zo Allah ya tambaye mu. Na uku, mu riƙa wa gwamnati kyakkyawan zato da kuma addu'a. Sannan su masu gwamnati mu san cewa shi fa mulki yana dawwama da baya dawwama da zalunci, amma yana dawwama da adalci. Ko da kuma kafiri ne yake shugabanci.
Ma damar zai yi adalci, to mulkin shi zai dawwama. Ko musulmi kake, kwana a masallaci kake, kace za ka yi zalunci, mulkin ka ba zai tabbata ba. Saboda haka kowane shugaba ya kasance wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kowa sai ya tsaya an tambaye shi. To ka yi tunanin tsayi wannan da za ka zo gaba ga Allah. Mu kuma jama'a kullum mu riƙe haƙuri, mu riƙe addu'a. Idan ka ga Allah ya ɗora mutum shugaba, ko da mugu ne a mahangarka, Allah ya sani. Zaharar fasadu bil barri wal menene bima kasabat aidin nasi. Wani guri li yudhiqahum bi ba'd alladhi amilu wa la'allahum yarji'una. Abinda muke aikatawa ne Allah yake turo mana. Ga wasu masu faɗin magana ana ci hadisi ne, amma ban yadda ba, kamata kunu ya ummu alaikum. Yadda kuke ake ɗora muku shugaba. In muna zargin shugabanni zalunci, yanzu nan sai ka aiki mutum direban ka je maka shan mai 10,000, sai ya sayi 7,000 ya riƙe 3,000. Ya zo ya ce maka ai yayi tafiya ne. Ma'ana matarka ma a gida ka ba ta kuɗin cefane sai ta rage tana adashi. Masu wato kai ya haula wala quwwata illa billah.
‘Ya'ya ma a makaranta wasu sai su ce kaza ne, duk dai abun ta kowane.
To ta ko ina ana ba da wani almarar magana cewa malamin makaranta ko headmaster ya zo ya ce za a ɗauki hoto a kai malamin makaranta, ka je ka faɗa wa mutane cewa yara su faɗa iyayensu su kawo naira 50 50. Da ya zo faɗi ya ce naira 100 100, kaga ya ninka. Da ya zo ya faɗa wa class teacher, class teacher ce 150. Yara suka zo da za su zo faɗa wa uwar suka ce 200, su ma sun ƙara 50. Ita kuma ta je faɗa wa Alhaji, hajiya ita ce 250.
Ikon Allah.
Ƙarshe uba ya ba 250, amma naira 50 ce kawai.
50 ake.
Ina za mu je? Sannan wai kana da wannan da bunu a gindinka, wai za ka je kwalalar gobara kana zagin shugaba, ga kanan kai ne shugabancin ya fara da kai Allah yake azaba yake ɗora mana miyagun shugabanni ko shugabannin da ba su da komi, kana ta ko masa addu'a Allah ya tsine musu. Saboda haka jama'a dole mu hankulta, mu yi wa kanmu hisabi kafin mu yi wa wani hisabi. Sannan mu riƙe haƙuri. Magana ta ta ƙarshe ga jama'a da mu 'yan siyasan da wanda suke abin nan ɗinmu, mu ɗaya mu tsaya mu yi ta istighfari, mu koma zuwa ga Allah. Mu yi ta, akwai nau'o'in istighfari da yawa, akwai istighfari, akwai salatin annabi, akwai hailala, duk waɗannan ana kiransu mukaffiratu dhunub. Idan muka yi wannan mu riƙe haƙuri. Manzon Allah ya ce law kana sabaru rajulan la kana rajulan karima. Yau da haƙuri mutum ne da an yi karimin mutum.
Masha Allah. To mun gode, ranka shi daɗe. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na dandalin siyasa. Da fatan a madadina Fatima Abubakar mai gabatarwa da kuma babban baƙona na yau Honorable Abubakar Yunus Ahmad da kuma a wanda suka haɗa mana hotuna da Elvis da Dr. Dean da kuma Muktar nake cewa sati mai zuwa. Allah ya haɗa mu sati mai zuwa.